Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Shine mafaka da makoma take gare shi lokacin da ake cikin tsanani kuma ake cikin wato kunci. Shine ilahul awwalina wal akhirin, ubangijin na farko kuma ubangijin na ƙarshe, ubangijin kowa da kowa. La rabba siwahu, babu wani ubangiji in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wala ma'budu bi haqqin illa hu, ba wanda ya cancanta abota masa da cancanta da dacewa in ba shi ba tabaraka wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi alheri a cikin annabawa da Allah ya aiko, kuma mafi girma mafi ɗaukaka cikin masu ceto, da shi da sahabbansa waɗanda suke taurari ne masu haske kammalallu, da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa tashi alƙiyama. Ya ku yan uwana, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafi alherin shiriya shine shiriyar manzon Allah mafi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin abubuwa su ne wanda aka kirkire su a cikin addini, bid'a kenan. Dukkan wata bid'a kuma bata ce. Haka Imam Muslim ya ruwaito. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai mai mutuwa ne kuma su ma za su mutu, kai mai mutuwa ne kuma su ma za su mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wannan aya tana nuna in dai har annabi aka fara tunkararsa aka ce da shi zai mutu, to kai ba za ka saura ba, kana kan ajali, kana kan lokaci. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don muhimmancinsa da darajarsa aka bar masa iya shekara 63 kawai a duniya, wanda duniya take da tsananin sonsa da bukatarsa kuma yake da amfani, amma Allah bai bashi a cikin wannan duniya ba, shekara 60 da wani abu kurin ya bar masa, ya ɗauke shi ya tafi. Wallahi kar ka yaudari kanka, wallahi ka gaya wa kanka wata ran za ka tafi. Da kana da hankali, kana da tunani, ka san ya kamata. Mutum nawa ka kai kabari tun da Allah ya yi ka? Sau nawa ka je makabarta? Za ka iya irga sau nawa ka je makabarta? Sau nawa ka raka mamaci? Wanda ka raka ka fi su ne? Tsoron Allah ka fi su? Laifi suka yi? Yunwa ce ta kashe su? Matsayi ka fi su? Kai da aka maka jinkiri, kana da wata yarjejeniya ne tsakaninka da mahalicci shi yasa ya tsaye da kai? To lokacinka kake jira. Ka duba damanka nawa ka binne, ka duba hagun ɗinka nawa ka binne, duba gabanka nawa ka binne, duba bayanka nawa ka binne, wanda ya fi ka nawa ka binne, wanda bai kai ka ba nawa ka binne, sa'anka nawa ka binne, mata nawa ka binne, iyaye nawa ka binne, nawa ne kana cikin sonsa ya tafi, nawa ne wanda ya mutu ba da ciwo ba. Kana ruɗa kanka saboda kana da lafiya? Waye ce maka rayuwar duniya lafiya ce take sa mutum ya daɗe a ciki? Ajali ne. Har yanzu ba za ka yi tunani ba, ka yi tunanin makwanci. Yanzu ka shirya wa wannan duhun, wannan matsatsen ramin ka shirya masa, wannan guri da bayi da daɗin zuwa, mai duhu, mai ciyawa, wanda kowa yake maza maza ya tafiya bashi, ka kimtsa masa? Kana jin ba za ka je ba ne? Sau nawa kake ɗora makara a kafaɗarka? Ba ɗan adam kake ɗora ba, aljanu kake ɗauka? Yaya abubuwan ɗaukan izina da wa'azi yana faruwa gare ka amma baka ɗaukan izina? Kana wasa da abin da ke tsirarka? Kana wasa da ibadar da za ta sama maka sanyi? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ne ya ce annabi za ka mutu, kuma su ma sai sun mutu. Kullu nafsin da'iqatul maut, kowace rai sai ta danna na mutuwa. Haka Allah ce za'iqa, daga zauku ne, zaqa ya zuqu zauqan, dandana. Kowa sai ya dandana mutuwa, kowa. Da akwai wani wanda yake da darajar da ya fi annaba da manzanni, To da an masa alfarmar rashin ɗanɗanon mutuwa, amma tun da suka ɗanɗana mutuwa, wallahi kai ma sai ka ɗanɗana. Kowa ka ruɗu da nisan kwananka, kakka ruɗu da lafiyarka, kakka ruɗu da daɗewarka, kakka ruɗu da kaza ɗinka, kana hanya wallahi. Abu na gaibu, kana tafiya cikin duhu, baka san inda zaka je ba fa, baka san yaushe zaka kare ba. Abin da yafi komai tashin hankali shine za a haɗa maka duk abin da ka yi. Bayan ka mutu za a tattare maka duk aikin da ka yi, sai an haɗa maka an nuna maka da shi. Kuma da kanka za a baka littafin ka ka karanta, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai mai kyau, ka daina sharri, ka aikata alheri, ka daina mugunta, ka daina keta, ka tausayi kanka, tausayi naman jikinka. Wallahi tallahi gangan jikinka ba zai iya jure wa wutar Allah ba. Ka gaya wa kanka gaskiya, wannan jikin naka ba zai iya jurewa wutar Allah ba, ba za ka iya ba. La ilaha illallah, astaghfirullah. Ko dabba ce aka ɗauke ta aka jefa ta wuta, ka yadda take ƙona za ka tausaya mata, ballantana yau kai ne za a ɗauka a saka a wuta. Amma in kaga ka shirya za ka iya jure wannan azabar, bismillah, miƙe ƙafa, saki jikinka, je kai duk abin da kaga dama, i'mal ma ita, ka aikata abin da kaga dama. Wa sawfa tus'al, inna rabbaka labil mirsad. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al janna. Allah ya amfani da kalmar zahzahatu, wanda aka nisantar da shi daga wuta. Allah ka nisanta mu da wuta. Aka shigar da shi aljanna, to wannan ya rabauta. In dai Allah ya raba ka da wuta aka kai ka aljanna, to kai ka ci sa'an zuwa duniya. Yanzu abin da ake so, ka yi ta aikin da Allah zai nisantar da kai daga wuta. Ka yi iya ƙoƙarin ka kar ka shiga wuta. Ka yi iya ƙoƙarin ka ka tsira. Duk hanyar tsira yi ƙoƙari ka aikata, ka nemi kuma taimakon Allah. Allah ya ce wannan duniyar, wannan duniyar, wannan duniyar, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ba komai bace face wani ɗan jin daɗi ne, rayuwa ce mai ruɗu, mai ruɗa, ruɗi. Wallahi, wallahi ba za ka gane wannan duniya tana cike da ruɗu ba sai ranar da mala'ika ya ce ba ni ranka. Ranar da ka ganka a kabari da tukunya a kanka, an binne ka, ana tashinka ana cewa man rabbuk, ranar za ka gane cewa ka ruɗi kanka. Kar ka damu da wannan kwalliyar, kar ka damu da wannan adon, kar ka damu da wancan tarin. Duk abin da za ka yi a wannan duniyar, wallahi malam, ka yi shi iya buƙatarka, iya abin da kake da buƙata, iya buƙatarka, sauran ka tanadi babban gida na lahira. Innal mauta nihayatu kulli hayy. Suka ce mutuwa ita ce ƙarshen duk wani rayayye. Wala yatafarradu bil baqa'i illa Allah azza wa jal. Ba wanda ya kaɗaita shi kaɗai zai zauna ya dawwama sai Allah. Komai zai ya ƙare, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. A cikin mutuwa kowa da kowa ɗaya ne akan mutuwa, da mutum da aljani duk sai sun mutu, da mai hali da talaka duk sai sun mutu, ƙaramin yaro zai mutu, babba ma zai mutu, sarki mai mulki zai mutu, talaka ma zai mutu, namiji zai mutu, mace ma za ta mutu, annabawa za su mutu, manzanni ma za su mutu. Mutuwar ba ita ba ce ƙarshe, bayan an mutu kuma za a tashi. Mataki-mataki ne, akwai tashi kuma akwai hisabi kuma. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna tsammani mun halice ku ne dan wasa, kuma kuna tsammanin ba za ku dawo gare mu ba, in ji Allah. Wa annakum ilaina la turja'un.
Babu wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Allah ya ce duk wanda yake neman duniya sai mu bashi. Wa man yurid thawaba dunya, ba ladan duniya kake so ba, ita ce ta dame ka, nu'tihi minha, sai mu baka wani abu daga cikin duniya. Duniyan ma fa ba duka za a baka, wani ɓangare za a baka. Wa man yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha, wanda kuma yadda na lahira yake nema shi ma za mu bashi. Amma wasu najzi shakirin, da sannu za mu yi sakayya wa masu shukura da godiya. Jama'a, kowane mutum yana da littafinsa da aka rubuta masa, yana takarda da aka rubuta masa, ajali da aka rubuta masa. Amma kuma ku sani ba wanda zai mutu sai ajalin da Allah ya rubuta masa ya cika. In dai ajalinka bai ba, ko a turmi aka sa ana ta daka ka, in an juye ka sai an ganka kana motsi da sauran ranka. Kuma duk arzikin da Allah ya rubuta maka zaka ci shi, wallahi ba za ka mutu ba sai ka ci shi. Ka daina gaggawa, ba sai ka yi sata ba, ba sai ka yi zalunci ba, ba sai ka ci hakkin wani da wance ba. Ba arzikinka ba ne, kana zaune zai zo maka. Ba a mutuwa sai an ci duk abin da Allah ya tanadar za a ci. Tsoro, firgici, kwaɗayi, neman makalewa, ɓoyewa baya ƙara mutum nisan kwana wallahi. Jarintaka, dawwama, kafiya, rashin tsoro, kai farmaki, wannan kuma baya sa mutum ya mutu da wuri, sai ajalinsa ya yi. Shine ba wata rai da za ta mutu sai lokacinta ya yi. To so ake kai ƙoƙari kai amfani da lokacin kafin ya yi. Yaushe ne ne lokacin? Allahu a'lam. Kana tsaye ma za ka mutu. Ashe Alaji ya rasu, wallahi Alaji ya rasu, ba lafiya, lafiyarsa kalau. Me ya faru? Da kansa ma ya kai kansa asibiti. Me ya faru? Kurun bayan isha ya ce bari in je in ga likita na. Shi ya kai kansa da kafarsa. Yaya aka yi? A gaban likita ya mutu. Likita yana tambayansa me yake damunka, yana bayani, ya shakuwa ya mutu. Wani ya je karɓan kati, yana tsaye a gaban kanta, ya miƙa hannu a bashi katinsa, me lamba ka lambarsa kaza. Ana miƙo hannun, ana miƙa masa, kawai sai aga ya faɗi. Shi wannan ya tsanani lokacin ne ya zo. Wani yana kan tuka keke, yana cikin tuka keke kurin ya faɗi ya mutu. A nan Tal'udu akwai shekarar da wani yana tuka mota ya taka totur, an ba da danja, ya taka ba kwana ba ko ina, kurin ya bugi na buga ya fada cikin kwata. Ashe ajali ne ya zo masa, kafar tana kan totur. Wasu na cewa ga wani mahaukaci yana ta taka mutane, ya buge mai keke, kai ya zo ya buge mai gyada, ya buge kaza, ya fada rami da kansa bai kwana ba. Ana buɗa sai aka ashe gawa ce take tuka mota a nan. Kaga idan lokacin ka ya zo ko ina za a iya ɗaukan ka. Yau da ni da kai fa a cikin wannan haɗarin muke, amma ban faɗaka ba. Kul innal mauta alladhi tafirruna minhu, gaya musu mutuwan nan da kuke gudunta, sai kun gama gudunta, fa innahu mulaqikum, za ku tarar da ita a gaban ku. Sai ka gama falla gudu akan mutuwa sai ganta a gaban ka. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sai a mai da ku zuwa ga masanin gaibu, masanin fili, masanin bayyane. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zai ba ku labari da abin da kusance kuna aikatawa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah, Allah yana kiran masu imani ya ce ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, rai ta duba mai ta aikata don gobe. Da raina da ranka da ran shi, kowane ɗayan ku ya duba me yayi wa kansa na aikin ƙwarai, mummunan aiki da ya aikata da zai halakar da shi ya maza ya tuba. Ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Ku duba ku ga takardarku, ku duba ku ga tanadinku, ku rinka duba littafinku na kiyama kamar yadda kuke duba akawun ɗinku da balance ɗinku.
Rinka dubawa sama da yadda kake duba datar waya ka ta kusa karewa ko bata kare ba. Duba ka ga wani tanadi kai in ka faɗi ka mutu yau. Kar ku manta da zikiri, ambaton Allah shi yake cikawa bawan Allah littafinsa. Wanda ya manta zikiri, in ka bar zikiri sai kuma shi zikirin ya mantar da kai aikin ƙwarai wanda zai kuɓutar da kai. Iya abin da ka aikata shi za ka gani, aljaza'u min jinsil amal. Nafila nawa kai? Sau nawa ka cire zakka? Sadaka nawa ka taba bayarwa? Nawa nawa ne ka ciyar saboda Allah? Miskini nawa ka taimakawa? Fakiri nawa ka agazawa? Mutum nawa ka taba ciyarwa? Sutura mutum nawa ka taba suturtarwa? Wa ka bawa kayan sakawa? Azumi na farilla da na nafila guda nawa ka yi? Iyamun lailinka guda nawa ne? Sau nawa ka hana kanka bacci cikin dare kana kiran Allah? Ɗalibin ilimi mai neman karatun addini guda nawa ka taimakawa? Marar lafiya nawa ka je ka gaidar? Masallaci nawa ka gina? Makaranta nawa ka assasa kuma ka gina? Me ka gabatar wa iyayenka? Sau nawa ka sada zumunci? Da suwa ma kake zumuncin? Maƙotanka me rabonsu a wajenka akan abin da Allah ya baka? Maƙotanka, danginka, ‘yan uwanka da kuke ɗaya gari da wanda suke ƙauyuka, guda nawa ka taimakawa? Sannan me suka samu a tattare da kai yau wanda in ka mutu za su ce Allah ji kanwa ne yana taimakon mu? Darasi nawa kake halatta a sati inda za ka je ka samu ƙarin imani? Masallaci nawa kake zuwa? Kana da wata magariba da isha'i da ka ware wa Allah inda kake zuwa a tunatar da kai Allah? Ko ku kana ganin baka da buƙata? Wahayi ake maka? Ya za ka san addini baka neman ilimi? Me kake yi na korewa kanka jahilcin addini da sanin Allah? Mecece gudunmuwarka wajen taimakon da'awa, da'awar da ita ake gina addini? Mai da'awa nawa ka taimakawa, ko da da shawara ne, ko da da wani abu na aljihunka ka ɗauki nauyinsa don ka sauƙaƙa masa aikin da'awa? Ka yi wa kanka hisabi kafin Allah ya zo ya maka. Shine abin da za ta tambaye ka a kiyama in ka je. Ka fara jin su tun yanzu. Falau anna idza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayy. Wani ya ce da a ce in mun mutu ƙyale mu za a yi, to da mutuwa ita tafi komai hutu wallahi. Walakinna idza mutna mitna bu'isna. Damuwar shine idan mun mutu tashin mu za a yi. Wa nus'alu ba'dahu an kulli shay'in. Kuma bayan mutuwa sai an tambaye mu akan komai. Wani ya ce ya kai bawa, sau nawa Allah yana kallon ka kana saban Allah? Harisan ala dunya walil mauti nasiya. Kana kwaɗayin duniya ka manta mutuwa, Allah yana kallon ka. Anasita liqa Allah wal lahdi was sara. Yanzu kai ka manta haɗuwa da Allah ne? Ka manta kabarin lahadu? Ka manta ƙasa da zaka ci? Ka manta ƙasa da za a binne ka? Ka manta shimfiɗar ka? Wa yawman abusan tushibu fihi nawasiya. Ka manta yawman abusan kam ɗarira, ranar turɓunar fuska, ranar da ba a dariya, ranar da ba a murmushi, ranar wayyo Allah, yawma tubula sara'ir, ranar tonan asiri, ranar bankaɗe, ranar bincike, ranar da kai yake yin furfura saboda bala'in da ke ciki. Allah ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizar kiyama wani abu ne mai girma, in ji mai girma Allah. Da ɗan adam yana sa riga ta tsoron Allah da ya fi masa. Idan ko bai saka abu rigar tsoron Allah wato zai rinka juyawa ne yana cikin tsiraici ko da da riga a jikinsa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum, kada dukiyarku ta rudar da ku, wala auladukum, ko tarin 'ya'yanku, An dhikrillah, su hana ku ambaton Allah da tunawa Allah. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wanda ya aikata haka a cikin ku yana cikin tababbu masu hasara. Wa anfiqu, ku ciyar, cire aljihu ka bayar, ɗauki ka bayar, infaq, taimaka fi sabilillah, saboda Allah. Wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga cikin dan abin da muka muku arziki, ciki ba duka ba, daga cikin abin da muka muku arziki, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, ta fisge shi, ta ɗauke shi. Fa yaqulu rabbi laula akhartani, idan an zo ɗaukan sai ya ce Ubangiji ina ma da ka jinkirta mini, ila ajalin qarib, zuwa ga wani ajali na nan kusa, ya Allah a ƙyale ni a banni, ya Allah banni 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 in dan aikata, fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wa lan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taba jinkirta maka kai gaskiya ko kai sadaka ka taimaka ka zamanto cikin salihan bayi ba. Wannan aikin salihancin, wannan aikin ƙwarai din da ake maka wa'azi ka zama mutumin ƙwarai, wallahi idan ka zo mutuwa sai ka ce Allah ya barka, zaka zama mutumin kirki mai zuwa masallaci mai ibada, amma Allah bai zai jinkirta ma ba. Wallahu khabirun bima ta'malun. Manzo Allah ya ce ku rinka tuna mai yanke jin daɗi, ita ce mutuwa. Aksiru min zikri hadimin lazzat, mai rushe jin daɗi. Kana cikin morewa, kana cikin mulki, kana cikin shaƙatawa, kana cikin wadata, kana cikin fantamawa, ka hau abin da kaga dama, ka zauna inda ka dama, ka je inda ka dama, ka ci abin da ka dama, ka auri wanda ka dama, ka faɗi abin da ka dama, ka yi abin da ka dama, pap, kamar ɗauke wuta sai ka ji pap an ɗauke. Ka tuna wannan abin shine hadimin lazzat, mai rushe jin daɗi kenan. Tana kaina, tana kanka, tana kan kowa. Ko ka tuna ko baka tuna ba dai za ta zo maka. Idan ka tuna to ka aikata aiki na ƙwarai. Wanda Allah ya ce bai kamata mutum musulmi yana da abin da ya kamata ya yi wasiya idan ya mutu a yi masa ba, ya kwana ɗaya ya kwana biyu a filonsa, ƙarƙashin filonsa ba a ga wasiyarsa ba, bai kamata ba. An ma gaya ma za ka daɗe, baka faɗi abin da za a maka ba bayan ka bar duniya. Manzo Allah wata ran ya riƙe kafaɗar Abdullahi dan Umar, ya ce kai kun fi duniya ka annaka gharib, ka kasance a duniya kamar kai bako ne, ka me da kanka bako. Ai ka san bako, duk wanda ya zo sallah nan masallaci ya zo bakunta, ai yana jiran an gama juma'a zai tafi garin su. To haka duniyar ake so ka ɗauke ta cewa wallahi ba za ka dawama. Da kana da tunani mai kyau da ka gane ya kauje ka binne abokinka da ya fi ka lafiya, ya ka binne ƙaninka da bai kai ka shekaru ba, yaya ka binne matarka haka kurin. To kai fa wallahi sai an binne ka. Kasance a duniya kamar bako ko matafiyi. Yace wa udda nafsika min ashabil qubur, ka irga kanka kai Ibn Umar, ka rinka lissafa kanka ta kana cikin yan kabari. Wani hadisi kamar ba mu karanta shi mun manta. Karka karkata a duniya, kar ka yadda ka roƙi duniya gidan zama, wallahi kar ka yadda ka gaya wa ranka wai zaka daɗe. Duk wanda yake gaya wa ransa ai shi yana ganin zai daɗe, a ya kashe kansa. Yace wa khudh min sihhatika li mardik, ɗauki lafiyar da Allah ya baka kafin ciwo ya same ka, kai maza ka aikata aikin alheri, yi maza ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa ta riske ka. Manzo Allah ya ce abubuwa guda biyu dan adam baya son su, baya son mutuwa. Yace wal mautu khairul lil mu'mini min al fitna, mutum ya mutu yana matsayin mumini shi yafi alheri ya rayu yana cikin fitina. Wallahi tallahi mutuwa ita tafi alheri ga mumini akan ya rayu cikin fitina. Ga fitinan nan kuna kallonta, bala'i sama da ƙasa, kudu da arewa, dama da hagu, kana ganin bala'i bayan da zaka yi da shi, kuma ba wanda ya isa ya kautar da shi. Wani abu in dai ka ji shi ma sai ka ce da kana da imani kana da garanti wanda ka kwanta a kabari shi fi maka alheri akan wannan bakin cikin da ke cikin wannan duniyar da bacin rai a cikinta. Wai karhu qillatul mal, baya son ƙarancin kuɗi da dukiya, dan adam baya so. Yace wa qillatul mal aqallul hisab, annabi ya ce ƙarancin dukiya kuma shine ƙarancin hisabi.
Duk wanda bai tara da yawa ba, da an je fafaf an sallame shi, je ka abunka. Iya yawan tarunka, iya yawan abin da ka tara, iya yawan lissafi da bayani. Dan ita dukiya sai an mata tambaya kala biyu: ta ina aka nemo, ta ina aka shita. Hatim al-Asam yake cewa kowane abu yana da kwalliya da ado. Yace ibadarka, bautar Allah da zaka yi, adon da zaka yi bautar Allah, ya zama kana jin tsoron Allah. Menene alamar jin tsoron Allah? Qasrul amal, karanta buri. Hassanul Basri ne, wata ran aka gan rigarsa ta yi datti, bai wanke ta ba. Aka ce, ya Imam, me kake sauri baka wanke ba? Yace ina, al'amarin ya fi haka, lahira nake tunani, na shagaltu ina kaza ne. Yace al'amur ajal min dalik. Don Allah kai tanadi, kar ka zo ranar da zaka ce bayan an tashe ka, ka ce an dawo da kai wannan duniya. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Allah zai ce, bawa zai ce, Allah a dawo da ni, a dawo da ni, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. In ka dawo da ni zan aikata aikin alheri cikin abin da na bari, ya Allah. Allah zai ce kalla, sam, innaha kalimatun huwa qailuha. Kalma ce kurin da yake faɗa, an ba shi dama bai aiki da ita ba. To wannan ranar ake jin tsoron da na sani. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Allah ya ce ai ba ma mutuwa ba, in kan mutu akwai rayuwar barzakhu, ita ce kwanciyar kabari. Wataƙila za ka yi shekara 1000 a kabari. Idan kabarin ka bai yi kyau ba, sai ka shekara 1000 kana cikin bala'in kabari. Kafin nan fa, kafin a zo a tada kiyama, akwai tsayuwar kiyama kuma wannan. Da haka idan an mutu, ba wai in an mutu an tafi kiyama ba ne, a'a, in an mutu wata rayuwa ce ta barzakhu ake tafiya, ita ce rayuwar kabari. Ka tuna tun da Allah ya duniya ake mutuwa, wani yau shekararsa dubu nawa a cikin kabari, kai ka san shekara nawa za ka yi? Rafkana ta yi mana yawa. Imamul Ghazali yake cewa kai bawa ka nisanci dogon buri. Idan ka sa dogon buri a rayuwarka, to abubuwa huɗu ne za su same ka. Na daidai, tarko da'a. Duk wanda yake da dogon buri da dadewa, yana ganin shi yana son kaza, yana son kaza, to zai bar da'a da kasala. Kuma kullum zai rinka ce a zan yi, a zan yi, a zan yi, a zan yi. Duk inda aka zo aiki ne, a ba yanzu ba, za mu yi, za mu yi, za mu yi. Haka zai zo sai ya mutu bai yi ba. Abu na biyu, tarko tauba. Imam Ghazali ya ce za ga mutum baya tuba. A to ai yana ganin zai daɗe, to me sai ya tuba? Yana ga ba yanzu zai tuba ba, sai ya gama shan duniyarsa zai zo ya tuba. Zai rinka saufa a tubu, saufa a tubu, da sannu zan tuba. Ya ce ni yaro ne, matashi ne, a haba ni fa shekaru na duka duka kwana na, haba Alhaji, ai mu da saura tukunna ai. Jariri nawa aka binne, Allah ji kansa. Wa ya gaya maka samartaka alama ce ta dadewa ko tabbacin dadewa ne? La. Abu na uku ya ce alhirsu ala jami'il mal. Zai yi ta kwaɗayin sai ya tara dukiya. Wato yana cikin bala'in da Allah zai jarbe ka a duniya, a rufe maka ido, ba abin da kake nema illa dukiya kawai ita ce a gabanka, ba Allah a gabanka, ba lahira a gabanka, ba addini a gabanka, kai dai kurin ka tara kuɗi, ka tara dukiya ko mulki ko sarauta. Ka shiga uku wallahi. Al-inshigalu bid dunya. Kuma sai a jarrabe ka da bala'in tsoron talauci. Kana jin tsoron talauci sama da yadda kake tsoron Allah. Kana jin tsoron talauci sama da yadda kake tsoron kabari. To tunda kana jin wannan tsoron na talauci, to ko meye zaka iya yi dan kada talaucin nan ya same ka, sai ka manta Allah kuma tabaraka ta'ala. Abu na huɗu, ke ƙasar zuciya. Zuciyar mutum za ta kekashe, ya manta lahira, kaswatul qalb wan nisyanu lil akhirah, da kuma manta lahira, gafala, rabkana. Ali bin Abi Talib ya ce abin da nake jiya muku tsoro guda biyu ne, dogon buri da bala'in bin son zuciya. Ya ce inna tulal amal yusil akhira, dogon buri yana mantar da mutum lahira. Wattiba'ul hawa yasudduka anil haqq, bin son zuciya kuma shine zai toshe ka ya hana ka bin gaskiya. Yan uwana, mu yi wa kanmu tanadi, mu tuna akwai wata tafiya a gabanmu, ita ce mutuwa. Mu tuna akwai lissafi a gabanmu, shine hisabi. Mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, mu kusanci Allah. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Halin da muke cikin wannan ƙasa na firgici da tsoro, Allah ka yayi mana. Allah ka ba mu kwanciyar hankali.
Ya Allah, ka ba mu lafiya, zaman lafiya a Najeriya. Allah, ka yaye mana duk abin da ke damun mu. Rashin tsaro da firgici da ake ciki, Allah ka takaita mana. Wannan jiha ta mu ta Kano, abubuwan da ke fuskantar mu, bakin abubuwa da bamu san da su ba, na firgici, na tsoro, na harkar rashin tsaro, ya Allah ka takaita mana. Ya Allah, ka takaita mana. Ya Allah, ka ba mu ikon komawa gare ka. Ya Allah, kar ka jarrabe mu da abin da ka jarrabi saura. Ubangiji Allah, ka shiri, ka tsare kowa, ka kare kowa. Allah, ka ba mu kariya daga gare ka, ka raba mu dukkan abin da zai dame mu, duk abin da zai tada mana hankali, Allah ka tsare mu. Ubangiji, ka ba mu ikon bauta maka, ka ba mu ikon zuwa masallatan mu, ka ba mu ikon zuwa kasuwannin mu. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata aikin alkhairi. Ubangiji, idan za ka yi mana jinkiri a duniya, ka dora mu akan yi maka da'a. Ya Allah, idan kwanan mu bai da yawa, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.